Shin ya halatta mutum ya sayo mashin naira 60,000 sai ya baka ka rinka yin acaɓa da shi da yarjejeniyar cewa kullum zaka bashi 500 har tsawon wata 7, in aka yi wata 7 mashin ɗin ya zama naka? Bai halatta ba. Wannan riba ce, riba ce. Don menene dalilin kun gina abu akan abin da yake babu tabbas, cewa ga mashin ɗin kullum ka kawo 500, in aka yi wata 7 ya zama naka. Yau yau ina da lafiya, gobe ban da lafiya. Ranan da na yi aiki zan iya samun 500, zan iya samun ma sama da 500. Wata rana kuma a iya waye gari gashi na yi aikin kuma ban samu 500, bai samu 500 ɗin ba. Wata rana a iya kwana 3 ban ma yi aikin ba fita ba, kuma dole sai na nemo 500 a ko ina take na bashi. Wannan tsabagen jari hujjanci ne, mazhabi ne na capitalism wanda babu tausayi da rahama a cikinsa. Don haka haramun ne, haramun ne, haramun ne. Ya kamata ku gane wannan. Don ƙarshe abin da zai faru, mashin ɗin nan na naira 60,000 ya tashi a naira 105,000. Idan kai lissafin wannan wata 7 haka zai zama. A madadin gashi kuɗinsa yanzu wannan daidai yake da a ce yanzu ga mashin in kana da naira 60,000 kawo, amma idan bashi ne daga nan zuwa wata 7 to ya zama 105,000. Bai a tanifi baya a kenan. Bayan hadarin da mutum zai shiga ciki na babu hutu wajen sai ya haɗa waɗannan kuɗaɗen. Da haka duk masu yin wannan kasu ɗauka cewa suna kasuwancin da ya halatta, bai halatta ba ko misƙala zarratin. Wanda ya gina da bisa ga rashin sani, muna fatan Allah ya yafe masa, amma daga lokacin da mutum ya ji dole ya gyara. Kun ga yanzu wannan zalunci shine ake a matsayin ɗaiɗaikun mutane, kuma shi ake a gwamnatoci. Waɗansu daga cikin jami'an gwamnati sukan haɗa kai da kamfanoni sai su karɓo wa mutane mashina a baiwa ma'aikata bashi na dole, ko kayi niyya ko baka yi niyya ba. Mashin ɗin su kila ya tashi akan naira 40,000 40,000 a wajensu, amma kuma a baka kai ma'aikaci za a riƙa cirewa a albashinka, zai tashi akan naira 100,000 ko naira 100,000 da wani abu. To daidai yake da wancan, haramun ne, haramun ne, haramun ne. Idan gwamnatoci suna so su ji tausayin al'umma, idan suka sayo shi naira 40,000 da wahalarsu da dako da aka kawo shi har ya zo ofishin karamar hukuma ko sakatariya ta jiha ko gidan gwamnati, to duk wannan a kaddara sun sa 5,000 a kai. To shikenan sai su baiwa bayan Allah cewa za ku biya 45,000, kuma za a riƙa cirewa a cikin albashinka, ka riƙa biya da kaɗan kaɗan. To kaga wannan babu laifi, ina fata an fahimta. Amma abin da suke na wahalar da bayan Allah ai babu tausayi a ciki. Gwamnati ta sai abu 40,000 kuma ta sayar maka 100,000, ma'ana ta ninka ta sake ɗora wani abu a kai, kuma a riƙa cirewa albashinka. To galibi sukan haɗa kai ne su waɗansu daga cikin ɓata garin ma'aikatan gwamnati ko masu faɗa a cikin gwamnati ko masu mulkin, su haɗa kai da kamfanoni dan can za su yi kashi muraba. Dai idan kamfani ya kawo mashin ɗin, shi kansa a naira 40,000 ɗin ya ci riba, ko in ya sayar 50,000 ko ya sayar 60,000 ya ci riba. Amma yanzu za a sai mashin ɗinsa kowane ɗaya akan naira 70,000, 30 30 ɗin ta wannan shi jami'in gwamnatin ce da ya shiga tsakiya. Shi yasa ku ma'aikata ba a baku zaɓi, kawai ana baku bashin ne kan ko kun yadda ko ba ku yadda ba. Kaga tsabar zalunci kenan da ta'addanci. Dan meye dalilin da za a matsa mun sai na karɓi bashi in nace ba na so fa? To waɗannan haka ake a galibin waɗansu ƙananan hukumomi da waɗansu jihohi. Da haka ya kamata a gyara.